'Yan ƙasa ta 'yan Nijar, ku taho ku ga wani abin mamaki, ku taho ku ta ni dariya. Najeriya za ta gina katanga tsakaninta da Nijar. Eh, Najeriya ta ce za ta gina katanga duka long frontier ƙinta domin insecurity, rashin kwanciyar hankalin da akwai da ta'addanci. Wai za su gina katanga. Wallahi ni abu ya bani dariya, ya bani mamaki ma wallahi. Kan bar uba. Wallahi ni duniyar gani ban san ma inda za ta damu yanzu. Sai dai wanda adda masala shirin ma wanda bai da masala. Wai Najeriya za ta yi katanga, wadda Nijar ta ce za ta ita ma sun ce yanzu za su yi. Ku ji wani abin mamaki wai. Ta duk masala Afirkin gaba Najeriya ce ba. Duk matsalolin da muka hama da su duka Najeriya na ka bamu. Wallahi duk su yi katanga, wallahi su tare mana bolas. Wallahi duk matsalolin da muka samu cikin duniya ga duka Najeriya ne. Wallahi wanga katanga ni na yi marhaba da shi. Su yi su kamo su tun da Benin su killace har zuwa Nijar, su wuce har zuwa Chad. Su tare mana duk yama ya mata su wallahi. Paske duk matsalolin da akwai Nijar duka Najeriya na ka bamu. Ni dai na goyi bayan wanga abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, labaran da yake shigo mana a yanzu yanzu, a jihar Adamawa ne ko Maiduguri ne, a wani lokacin government da ake kiran shi Wurgo, a yanzu haka 'yan ta'adda sun tasar wannan garin. A yanzu haka sun yi mugu muguwar ɓanna, kuma sun fatattaki sojojin Najeriya a wannan local government din mai suna Wulgo. Na manta ko a wani state yake, ko a Adamawa yake ko a Maiduguri ne dai na manta. Amma a yanzu haka sauran jama'ar wannan garin sun yi gudun hijira sun shiga Kamaru, a ciki har da sojojin da aka fatattaka suka tsallaka suka shiga Kamaru. A yanzu haka ba maganar Wulgo. Idan Allah ya sa kana da ɗan uwa a wannan garin, to da Allah a Maiduguri ake yin sa 'yan kwanakin nan. To a yanzu haka abin ya gangara ya shiga Adamawa, saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun shiga cikin Wulgo, ko kuma ma in ce sun karɓi Wulgo. A yanzu haka Wulgo tana hannun 'yan Boko Haram. A labarin da yake zuwa mana, ana tunanin ma sun kafa tutarsu a wannan garin, sun karɓi garin, sun fatattaki sojojin Najeriya, sun kashe na kashewa. Sauran sojojin sun yi gudun hijira sun tsallaka Cameroon, ana ƙoƙarin dawowa da suna. Da haɗin baki da su da gwamnatin Najeriya. To suna nan dai sun fara da gargazar talakawa wanda ba su ji ba su gani ba. A yanzu haka Wurgo an kashe ƙananan sojoji da kuma matasa da kuma mutanen gari, saura sun yi gudun hijira, saura kuma abin ya ritsa da su. Saboda haka rikici dai yanzu ya fara barin Maiduguri, ya fara.
Wanda Mahamadou Issoufou, tambaya ta a gare ku 'yan Nijar, ya yi shekara 10 yana mulki. Asali ma ta'addancin Nijar, Muhammadu Isu shi ya kama ta'addanci a Nijar. In adalci za mu yi juna mu faɗi gaskiya. Wanda ya kama ta'addanci a Nijar shine Muhammadu Isu. Kakin ya zo kan mulki, jihohin Nijar takwas gaba ɗai babu inda suka yi fama da ta'addanci, babu shi. Mun san dai abu guda, lokacin Tanja an shirya da 'yan tawaye waɗanda suka yi tawaye a wancan lokaci. Amma bancin shi ta'addanci dai na a zo a kashe al'umma babu gaira babu dalili, ba laifin yau ba laifin jiya. Lokacin Muhammadu Isu wannan ta'addancin ya zo, kuma shi ya jawo mana wannan maganar. Yanzu ya zo ƙasar Cote d'Ivoire, yana nuna cewa ƙasar Cote d'Ivoire ta yi Niger ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addanci kenan. Ta yi Burkina, ta yi Mali. Yana nuna kenan ƙasar Cote d'Ivoire tana samun ci gaba saboda ƙasar Cote d'Ivoire sun haɗa alaƙa da sojawan da shi ya kwaso muna. Tarkacen da ya kwaso ya ka Niger, ya ka sojawan Faransa, ya ka Alman, ya ka Italy, ya ka Belgique, ya ka ina, ya ka America, ya ka ina, ya ka ina, babu irin tarkacen da bai kawo ba a Niger a wancan lokaci. Babu abin da suka tsina na waɗannan tarkacen. Yanzu ya je ƙasar Cote d'Ivoire, sun yana ganin Cote d'Ivoire sun kulla alaƙa da sojawan da mu mun ka kora a Niger, waɗannan tarkacen da ya kawo mun kore su. Ƙasar Cote d'Ivoire tana shirye-shiryen mata kawo sojawa na ƙasar America a ƙasar su, ko ma a ce sun kawo, ko kuma suna da haɗin gwiwa ma da sojawa na America da na Faransa da sauran ƙasashe Na harakar yaƙi da ta'addanci. Kuma duk da ya san waɗannan sojawan na waɗancan ƙasashe da ita ƙasar Cote d'Ivoire ta ba su mafaka, suke yi ma ƙasar Burkina gadar zare, suke yi ma ƙasar Mali da ƙasar mu ma Niger. Lokacin da aka yi juyin mulki, mi Alassane Ouattara ya fito ya faɗi? Ya fito ya ce ai akwai wasu batayan waɗanda ya shirya na musamman, waɗanda yana yalla yalla ya tura su a yaƙi ƙasar Niger. Haka ya fito ya faɗi. Akwai bidiyon shi, akwai maganar shi, akwai komai nashi.
La Côte d'Ivoire est prête et je viens de donner instruction au chef d'état-major général des armées de commencer la mobilisation de ses troupes pour leur participation à cette opération de la CEDEAO.
Muna fatan kun ji a 'yan Nijar abin da shi Ouattara ya faɗi. Akwai mutane da ya shirya na musamman waɗanda za a tura a yaƙi 'yan Nijar. Yanzu gashi Mahamadou Issoufou ya ɗauki jirgi daga Nijar ya sauka Cote d'Ivoire. Ya goya ma wanga mutum da ya kasance munafiki ne na ƙasashen AES, bai son ci gabansu. Shi yanzu Mahamadou Issoufou ganin shi shine mutum, har da ya zaka yana jinjina mai da ƙoƙarin da shike yi. Yau al'ummar Nijar, in mun fito mun faɗa muku cewa ƙasar Nijar kakaf ba ku da wani munafiki ko ba mu da wani munafiki wanda bai son ci gaban ƙasar Nijar irin Mahamadou Issoufou. Ba mu da munafiki wanda shi ƙasar Nijar baƙin cikin shi ne ya ga Nijar ta ci gaba. Baƙin cikin shi ne ya ga Nijar ta samu kwanciyar hankali. Baƙin cikin shi ne ya ga 'yan Nijar sun samu ayyuka cikin ƙasashensu. Baƙin cikin shi ne ya ga al'ummar Nijar sun samu walwala da farin ciki. Kuma wanga mutumin shi ne ƙyan CNSP gaba ɗai suka ɗauki yadda, suka ɗauki wani abubuwa masu muhimmanci suka bashi. Ba shi kaɗai cuci Nijar ba. Mun sani akwai al'umma da yawa waɗanda sun cuci Nijar, sun yi ma 'yan Nijar gadar zare, sun yi ma 'yan Nijar munafici iri daban-daban. Amma wanda ƙiyayya shi ke fitowa fili ƙarara zuwa ga 'yan Nijar shine Mahamadou Issoufou. Wanda duk wani abu na tashin hankali shi bai iya ɓoye sai ya nuna ma 'yan Nijar. Kowa ya gani abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar, matsalolin da ake samu, musamman mulkin CNSP da ake so, ake ganin mutane suna so ya ɓaci mulkin ko kuma mulkin ya faɗi. Ba ta dalilin komai ne mutane kuke ganin sun ƙi ba 'yan CNSP haɗin kai ba, ta dalilin cewa CNSP an ba ku shawarwari na an aza ku saman keken ɓera, kuma wannan abun ba zai kai ku ko ina ba. Mu adalci muke so ƙasar Nijar. A yi ma 'yan ƙasa justice, a yi ma 'yan ƙasa adalci, yaro da babba a yi mai adalci. In na yi laifi a hukunta ni daidai da laifin na aikata. In ka yi laifi a hukunta ka daidai da laifin da ka aikata. Kowa a yi mai adalci. Amma muddin an ka ce ƙasar Nijar, in kana da kuɗi ka hai ƙarhin kamu, in kana da mulki ka hai ƙarhin kamu, in kana da sanayya ka hai ƙarhin kamu, to ƙasar Nijar ba ta ya ko ina. Bale wanga tsari da muke ganin CNSP sun zo da shi na cewa 'yan ƙasar Nijar ku manta da laifin da aka yi muku, yafe ma juna. Mu muna ganin an yi shi ne don a ƙyale waɗanda suka ci amanar ƙasa. Muna ganin an yi shi ne don saboda macuta ƙasa a ƙyale su kar a hukunta su. To duk ƙasar da aka ce babu hukunci, to wannan ƙasar ba za a iya magance matsaloli da suke faruwa nan da can. Saboda duk wanda ya laifi an ka ƙyale shi, kenan ya ba da dama an buɗe ƙofar gobe wani yayi, shi ma saboda ƙyale shi za a yi. Mutane muna maganganuka akan maciya amana ƙasa sai su dibi muna maganganuka akan Mahamadou Issoufou shi kaɗai. Muna maganganuka ne mu akan duk wanda ya cuci ƙasar Nijar, ko waye shi a ƙasar Nijar. Yau ko shugaban ƙasar Nijar wanda a saman mulki Tiani kin da kanshi ya cuci ƙasar Nijar, muna goyon baya 100% a kamo shi, a hukunta shi gaban kotu, gaban shari'a, ƴan Nijar su gani ƙiri-ƙiri ga hukuncin da an kai mai. Saboda wannan hukuncin da an kai mai shi ke sa mu matasa masu tasowa ko kuma yaranmu, ɗiyanmu masu tasowa su gani su ce tabbata ƙasa tana da muhimmanci, duk wanda ya cuci ƙasa za a hukunta shi. Amma muddin an ka rufe ido, mutum ka cuci ƙasa, an san da cewa da kai kake haɗa baki ana cutar ƙasar, sai dai a rufe ido a ƙyale ka ba iya hukunta ka. To magana ta gaskiya akwai matsala. Saboda ni ma laifin zan yi in ce na fi ƙarfin a hukunta ni, kai ma laifin za ka yi ka ce ka fi ƙarfin a hukunta shi, kuma daidai ne, ko ka ce ka fi ƙarfin a hukunta ka a Nijar daidai ne. Saboda babu adalci. To mu adalci muke buƙata ƙyan CNSP. Muddin kuna son ta'addanci ya ƙare a ƙasar mu, muddin kuna son A samu mutane su ka hannun jari, a buɗe kamfanuka, kowa ya samu aiki, dole sai kun yi adalci, dole sai kun tsayar da shari'a a cikin ƙasa, dole sai kun tsayar da gaskiya. Muddin ba ku tsayar da gaskiya ba a cikin ƙasa, in na yi laifi a kama ni a hukunta, in kun yi laifi a kama ku a hukunta, muddin ba ku tsayar da wannan gaskiyar ba, to magana ta gaskiya kowa abin da ya ga dama zai yi a Nijar, kuma ya ce ya fi ƙarfin kamu, ya fi ƙarfin doka, ya fi ƙarfin hukunci, saboda ya ga saman sun lalace, kenan dole ma ya ƙasa mu lalace. Mu ba mu magana akan Muhammadu Isu shi kadai, muna magana akan duk wani mai laifi a ƙasar Nijar, a tsayar da justice akan shi, a tsayar da shari'a, a tsayar da shari'a. Mun sani Salifu Jibbo ya yi ma ƙasar Nijar laifi wanda za a ce ya fi na Muhammadu Isu, amma shi da kanshi Salifu Jibbo tun da ya yi wannan laifin ya san ƴan Nijar suna da haushin shi, ya biɗi wuri ya laɓe. Yau sharaben kurku ga Muhammadu Salifu Jibbo ya ɗauki jirgi dan Allah ya fita Nijar. Dan Allah dan Allah muna so ku faɗa mana yaushe. Akwai Muhammad Usman da ya san yayi laifi, zakuwa ya biɗi wuri ya laɓe. Buhari da ya sauka shekaran jiya a Najeriya da ya san yayi laifi, zuwa ya biɗi wuri ya laɓe. Amma Muhammadu Isu ya san da ya yi laifi, shine munafiki lamba na farko na ƴan Nijar. Amma dan ya nuna muku ya haƙ ƙarhin doka, ya haƙ ƙarhin kowa a Nijar, sai yayi abin da shi so saboda ya ɓata masa CNSP mulki. Kullum muna faɗa muku Muhammadu Isu shi ya ɓata mu Bazoum mulki. Shi ya ɓata mu Bazoum mulki, aka ɗauki Bazoum shi ma azzalumi ne irin Muhammadu Isu. To gashi yanzu mulkin CNSP, ƴan ƙasar Nijar kusan kashi 60 cikin 100 suna ɗaukan cewa ƴan CNSP su ma azzalumai ne irin yanda aka kama Bazoum da wannan zaluncin, haka su ma suke so su yi ma 'yan Nijar wannan zaluncin. Dan shi kuke ganin ƴan Nijar sun ƙi haɗa kansu. Ana son a haɗa kai, a yi tafiya guda, a ba ƴan CNSP haɗin kai, amma saboda wannan zaluncin da ake ganin suna tare da azzalumai musamman ƴan siyasa, ƴan Nijar sun ƙi da su haɗa kansu ma da CNSP a ciyar da Nijar gaba. Yau inda CNSP kun tsaya lokacin da kuka yi juyin mulki, magana da kun kai farko kun kwaɗa ma ƴan Nijar wannan tsarin inda ba ku sauka kan shi ne ba, da ƴan Nijar kowa ya haɗa kanshi. Amma tun da kun ka sauka kan tsari wanda kuka juyin mulki a kan shi, ɗan Nijar kowa ya raba kanshi. Kowa ya fara zargin cewa kuma kuna nan da yi ma 'yan Nijar gadar zare. To muna fatan al'umma kun gane munafikan.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.